Masu kallon mu da sauraron mu daga nan sashen Hausa na El Shalami Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet. Muna tare da babban bako ta cikin wannan shiri mai albarka, shirin da ke ba ma wa 'yan siyasa dama domin su zo su tofa albarkacin bakin su ba tare da cin zarafin wani ko aibanta wani ba. Muna tare da Musa Sale, wato wanda aka fi sani da Baban Jos, daga nan jihar Gombe, daga kuma nan Tudun Hatsi. Honorable, barka da wannan lokaci.
Yawa, barka dai.
To, masha Allah, Baban Jos, ko da wace tsaraba kake tafi mana da shi ta cikin wannan shirin?
Eh, na zo da tsaraba na zuwa wasa mai gidana ne. Alhaji Sani Baba Tukala.
To, masha Allah, wato ciyaman na Tudun Hatsi kenan. To, menene ya jawo hankalinka har ka zo don ka tofa albarkacin bakinka akan shi wannan ciyaman na Tudun Hatsi?
Eh, saboda abubuwan da yake yi na ci gaba da ya kawo karamar, gashi nan karamar ƙungiya ce, kuma ya kawo abubuwa da yawa na ci gaba na zamani da yi wa Tudun Hatsi.
To, shin wani irin abubuwan ci gaba ne wanda ya kawo kuma ya kama wa wannan ƙungiya taku ci gaba a cikin Tudun Hatsi, duba da yadda aka samu bambance-bambance a lokacin baya?
Eh, to gaskiya yanzu kamar yanzu da Tudun Hatsi idan ka shiga, idan aka yi ruwan sama ba za a yi aiki ba sai dai gobe ko sai jibi ma sai abu ya bushe. Amma yanzu a wannan zamani na Tukala ya zo ya mana fulo a Tudun Hatsi, yanzu ana ruwan sama yana ɗaukewa, idan Allah ya yarda minti 2 minti 3 za a yi aiki a tudu.
Wato dai ƙarƙashin shi jagorancin Sani Baba Tukala ya samar ma wannan kasuwa taku ta Tudun Hatsi, wato an yi mata fulo yanda kowa zai ji daɗin zagawa ta cikin ta.
Gaskiya ne, haka ne.
To, mu je gaba na gaba, shin kaman irin a ce manyan mutane da suke cikin wannan kasuwan, shin akwai wani tsari da ya ko kuma tallafin da ya zo ya taimaka ma wa dattawa da kuma sauran wanda ko in ce maka jarinsu ya yi baya, akwai irin wani tallafin da ya bayar?
Gaskiya ya ba da tallafi sosai fiye da yadda ba za su musantu ba. Saboda na ɗaya, yanzu idan kana wa midiya za ka ga yana raba kuɗi jari, yana taimakawa gajiyayyu da wanda jarinsu ya koma baya, za ka ga yana ba su jari saboda su samu su dawo kasuwansu su ci gaba da yi.
To, baka gani kaman akwai wanda zaka ga irin sun tara mutane, za a ce za a raba abu, amma na kuma za a iya ɗauka ne a ba mutum ɗaya biyu, duba da yadda 'yan siyasa suka saba yin irin wannan abu?
A gaskiya Gaskiya namu ba irin nasu ba ne.
Shi tsarin nasa yake?
Gaskiya shi idan ya ce zai yi abu zai yi. Idan ya ce zai yi abu zai yi. Kuma haka idan ya tara ko mutum 10 ne ya ce yau zan ba ku jari, idan Allah ya yarda sai ya bayar insha Allahu.
To, shin kana ga akalla kamar mutane nawa ya tallafawa da jari, kuma ya kai misali akalla adadin wasu kalan mutane?
Gaskiya misali kamar yanzu akwai matasa, akwai tsoffi, akwai marasa lafiya wanda an bawa yanzu kamar tallafin mashina da ya raba sosai. Ya raba mashina, idan an baka za ka iya sayarwa ka zo ka kama jari, ya raba kuɗi kuma ya taimaka wa tsoffi da matasan. Gaskiya an samu ci gaba sosai fiye da yadda baka tsammani.
To, in na fahimce ka, kamar yanzu mu dawo ɓangaren su dattawa na wannan kasuwa. Shin akwai wani gudunmawa da ya ba ma wa'innan dattawa, duba da ganin cewa sun jima a cikin wannan harka ta kasuwancin kuma har Allah ya kawo shi a wannan matsayi?
Eh, gaskiya akwai, saboda yanzu tsoffinmu gaskiya sun gaji, sun gaji. Wasu suna zaune sai dai su fito tudu su koma, ya ajiye musu salari, wasu ana taimaka musu, wasu kuma ƙarshen wata za su yi abinci a raba musu. Ni ganau ne ba ni ganau ne ba wai jiyau ba, ni ganau ne. Ana raba, ana taimako masara, shinkafa, ana rabo, ana taimaka tsoffin saboda gani su suka assasa ƙungiyar.
Ko da a ce mutum bai fito ya yi kasuwa ba, ma'ana kamar an ware masa wani kuɗi na musamman kenan da ake ba su?
Eh, gaskiya ana yi.
Ko na kullum ko na ƙarshen wata?
A na ƙarshen wata dai wanda ake taimaka mutane ana yi.
To, mu dawo ɓangaren matasa, a matsayinka kai na matashi ire-irenka, so wani irin gudunmawa na romo da wanda kuma matasa yanda suke ba da iya ƙarfinsu da kuma gudunmawarsu a wannan kasuwa ta tudu ɗin. Shin me za ka ce akan ku matasa game da tafiyar wannan gwamnati ta shi Tukala?
Gaskiya sai dai mu ce alhamdulillah, saboda gwamnati ne dama matashi ne, kuma ya zo ya gina matasa. Mutumin da idan kana tunanin zaka fara harka Zai iya jawo ka ya baka shawara ya ce wani idan kai kaza kai kaza kasuwanka zai miƙe idan Allah ya yarda. Kaga irin su ake nema ci gaba. Yanzu kamar misali baya da na maka kamar irin mashina da ya raba, ai majority wanda aka ba matasan ne, matasan ne aka bawa, aka taimakawa. Wani ya sai ya kama kasuwanci shi, da yana harka da inyamurai buhu 2 buhu 3, wani ya samu ya sayar, ya dan samu yana harkan buhu 10 buhu 15. Kuma idan ya ga zaka fada wani hatsari zai iya kiranka ya baka shawarwari na ci gaban kasuwanka. Sai dai ba abin da za mu ce sai dai san barka kawai.
To duba da ganin cewa ku masu harkan hatsi ne da kuma sauransu, wani lokaci akan samun hauhawan farashi sosai, kuma sai a ce kukan iya ɓoye wannan abun ne har ya kai ga zuwa wani lokaci. To shin wani gudunmawa shi ya bayar a tafiyarsa na gwamnatin nan, duba da ganin cewa talakawan gari da sauran mutane sun samu sauƙi ta ɓangaren wannan kasuwa taku?
Eh, gaskiya kamar yanzu misali kayan abinci da yake hawa, shi ka san ba wai ƙungiyar Tudu ba ne take daɗa farashi ko ɓoye kayan abinci ba shi yake sa farashi abin nan ba, zamani ne ya zo da haka. Sai dai mu ta addu'a Allah ka mana sauƙi. Amma yanzu idan ka duba kamar kasuwan buhuna, an gyara buhunan saboda baka isa ka sa ƙaramin leda ba. Eh, kaya ya yi farashi, to ya dole zaka so da tsada ka zo ka sayar da tsada.
Irin akwai waɗanda suka ɗan iya da ragewa, yanzu ya tsaya ya jajirce ya ga kowanne buhu kenan, kowa duk wani mai kasuwa a cikin kasuwar Tudu ya ga ya daidaita kowane buhu ya cika shi daidai yadda ake buƙata, duka a ƙarƙashin shi mulkin nasa na Tukala.
Haka yake, haka yake, haka yake. Wannan cigaba haka ne, haka ne.
To mu je ga duba da ganin cewa kaka'ar zaɓe ta zo a cikin wannan kasuwar taku, saura lokaci kaɗan shi wa'adin Tukala ya ƙare. To shin kana ganin cewa akwai wanda za ku iya kawowa wanda zai maye gurbin kujeran abin da kuka bari na alkhairi a baya, ko kuma ya kake gani?
Eh, gaskiya ka san ɗan halaka ake yi wa halacci. Gaskiya kamar yadda shi na gari ne, ai ba zai so ya kawo mutum banza ba Tudun Hatsi ya mulki Tudun Hatsi, saboda kamar koma baya ne. Yanzu idan ka je Tudun Hatsi irin abubuwan da ya kawo na ci gaba, kamar yanzu akwai sola, ya kawo sola. Da idan an ɗauke wuta ba dama ya aiki sai dai toci. Yanzu har ya kafa sola da sun kai guda 50 ko ta ina cikin kasuwan Tudun Hatsi.
Ma'ana komin dare za a iya yin aiki.
Komin dare za a yi aiki. Kaga yanzu idan ka kawo wanda ba na gari ba, idan ka zo zuwa abin nan, idan solan ta ɓaci ba zai iya maintaining ba, ba zai iya gyara ba. To dole muke addu'a Allah ba mu na gari kuma ya kawo mana, insha Allah muna tunanin wanda zai gaje shi na gari ne idan Allah ya yarda.
To daga ƙarshe wane fata za ka yi ma wa su mutanen wannan kasuwar taku da kuma wannan jagoranci na mai gida naku?
Eh, gaskiya mu muna musu fatan alkhairi, saboda gaskiyar magana irin abubuwan da mai gidanmu ya yi, idan baka ce san barka ba bai kamata ka yi magana ba, saboda idan baka mora ba wani ya mora naka ma, ba ma sai wani ba. Sai dai muna addu'an taimakon addu'o'i na ci gaban kasuwa yawwa. Don idan ka yi wa Tudun Hatsi addu'a ba wai ciyaman Tukala ka yi wa addu'a ba, kasuwan ka yi wa addu'a. Kuma haka yanda yake salon mulkinsa na ci gaba a Tudu, to idan ka mai addu'a to addu'an zai shafe ka idan Allah ya yarda.
To muna godiya Baban Jos. Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan muka zo ga ƙarshen wannan shirin. Ga duk mai buƙata ya zo ya tallata mai gidansa ko kuma ya yaba wani nasa, wannan gidan TV ƙofar ta a buɗe yake domin ka zo kai ma ka tofa albarkacin bakinka ba tare da ka ci zarafin wani ko kuma ka aibanta wani ba. Ku tara da mu a wani sabon shiri.